To a jamhuriyar Nijar ma a bana mabiya addinin na Krista za su gudanar da bukukuwan Kirsimetin ne a cikin wani hali na matsin tattalin arziki sakamakon takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a tsakiyar wannan shekara. Kiristocin ƙasar sun bayyana cewa za su yi amfani da lokacin na Kirsimeti domin yi wa Nijar addu'o'in samun mafita, kamar yadda za a ji a wannan rahoton na Yusuf Abdullahi daga Yamai.
Kamar sauran Kiristoci na ƙasashen duniya, ita ma al'ummar Kiristan jamhuriyar Nijar na ci gaba da shirye-shiryen bikin Kirsimeti ko murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Almasihu, ranar da ke da matuƙar muhimmanci ga al'ummar ta Kirista.
Wannan rana ta nuna farin ciki ce da salama ga dukan al'umma waɗanda suke suna cikin duniya, ba masu bi ba kaɗai.
Paul Aguli wani matashi ne mazaunin birnin Yamai kuma mawaki, tare da iyalansa na kallon bikin na Kirsimeti a matsayin bikin da ya fi muhimmanci a cikin jerin bukukuwa a rayuwarsu.
To nan ga cikin studio de production kina ne, Shalom Media Production aka ce mishi. Kuna nan gaji ma waƙa yanzu, waƙa ta ce za ta yi ta saboda Noel ne na yi shi. Titre kin waƙa ma Mai Ceto Na. Kina ina kira ga duk mutane in ta yi to kuwa su ta saurare saboda Noel.
To sai dai shirye-shiryen bikin na Kirsimeti na shekarar bana ya zo daidai lokacin da al'ummar jamhuriyar Nijar ke cikin wani hali na ƙangin rayuwa sakamakon takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa ƙasar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata.
Komi ya yi tsada, komi ya ƙara kuɗi, kayan miya ma abin da kake san jikka yanzu ya koma jikka 3 ko jikka 2. Don dole mata ku yi da abin da mazajen ku suka baku, ku yi haƙuri, ku musu biyayya, ku ƙara sa musu albarka, ku ƙara addu'a kuma saboda Ubangiji Allah ya ji addu'o'inmu, abubuwa su gyaru a Nijar.
Kiristocin na jamhuriyar Nijar sun shirya zaman addu'o'i na musamman game da halin da jamhuriyar Nijar ta samu kanta a ciki.
Duk abin da ya same ka a cikin duniya, ka san cewa akwai jarabawa ta Allah, kuma a yi hankuri. Abu na biyu, ya zama lokaci na musamman da za a ci gaba da yamma ƙasar Nijar addu'a. A yi addu'a domin shugabannin ƙasar Nijar, a yi addu'a domin ƙasar Nijar, ƙasar Nijar Ubangiji Allah ya zaushe ta lafiya, kuma Ubangiji Allah ya daidaita duk al'amari.
A jamhuriyar Nijar dai mabiya addini na Kirista na gudanar da kyaukyawan mu'amala tare da al'ummar musulmi waɗanda suka fi rinjaye a ƙasar. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.